Bismillahirrahmanirrahim. Safna, babi na 41. Mama tana faɗa tana faɗin, shi ɗin banza, ki kwantar da hankalinki, zan ɗauki mataki a kai, kuma bari babanku ya dawo sai na faɗa masa. Ta ya ma zai je ya kai maganar gurin Hannan, matar da ba ƙaunar mu take yi ba, salon ya jawo mana abin zagi da magana a dangi. Ai mama ya ma jawo mana zagi, don yanzu Allah kaɗai ya san inda maganar nan za ta kai, ƙila ma har ƙauye sai an ji, cewar Zaliha, don ita ce ke gidan, Anisa ta tafi makaranta. Mama ta yi wani ƙafa tana ciza leɓe. Ai ni in ban ɗau mataki a kan Zayyad ba, hankalina ma ba zai kwanta ba. In kuma ya gaji da ke ne ya sake ki, na tabbatar ko idda ba za ki fita ba zai zo da ƙafarsa yana magiyar ki koma. Ita kuma wannan matar tasa shafaffiya da mai, idan a kanta yake yi mini wulaƙanci wallahi ba za mu bar ta ba har sai muradinmu ya cika. Haka dai suka ci gaba da magana. Rashida ta rashe sai yamma lis ta tafi gidanta. Bayan sallar magariba abbansu da ya dawo ya tari mama da zancen Rashida, don tun rana Hanne ta kira shi ta faɗa masa komai, ya ɗaura da cewa ban san yaushe Rashida za ta yi hankali ba, ko da yake laifinki ne, da kina saka ta a kyakkyawar turba da duk haka bai faru ba, kuma dama barewa ba ta taɓa yin gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Ke ma haka na sha fama da ke, shi ya sa sam bana ganin laifin yaron nan, ko da kuwa sakin Rashida ya yi, na tabbatar a kan gaskiyarsa ne, gwara da ya ƙara aure ma ya huta. To kai ma sai ka ƙara auren ku zama daidai da shi tun da ka nuna Rashida ba jininka ba ce ba. Wallahi baban Zaliha kana bani mamaki, da an yi abu ka soma kumfar baki ba za ka bi diddigin gaskiya ba. Har fa dukan tsiya ya yi mata jiya tsabar rashin adalci irin nasa. Madadin ka bi kadin dukan da ya yi mata ka zo kana ɓaɓatu da bin bayansa. Allah ya sawwaƙe. Allah ya kiyaye na gaba don wannan ya faru, kuma dama gaskiya ɗaci gare ta. Ba zan taɓa goyon bayan Rashida ba, don na san hali, komai a gurinki ta koya. Yana gama faɗar haka ya wuce ɗakinsa rai ɓace. Mama ta bi shi da sababi tana danƙara masa harara. Ƙala bai kuma cewa ba don ya saba da rashin mutuncinta. Da yana da yadda zai yi tuntuni da ya ƙara aure, amma halin hakan ne bai samu ba. Don ko ya yunƙura zai ƙara sai ya ji ba zai iya da masifar maman su Rashida ba. Har wani shakkarta yake ji, ko da yake ba haka ta bar shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sam danginsa ba sa ƙaunar su Rashida saboda sanin halin uwarsu. Kuma a kan gaskiyarsu suke domin ta gama da ɗan uwansu ta mallake shi sai yadda ta yi da shi. A ɓangaren Safna kuwa, ganin ba ita ce da girki ba ya sa ta shirya yara da wuri suka kwanta misalin 8 da kusan rabi, don kayan barci ma ta saka saboda barcin da take ji a idonta. Wajen ƙarfe 9 sai ga Zayyad ya dawo don shigowar motarsa ya sa ta farka daga barcin da ya ɗauke ta ba jimawa. Zayyad kuwa yana fakin yara suka zo da gudu ya rungume su kana ya wuce sashin nasu ya shiga. A zaune ya ga Rashida sai karkaɗa ƙafa take yi wanda alamu ne na tsantsar rashin mutunci. Kallo ɗaya ya yi mata ya mayar da hankalinsa ga yaran yana cewa su jira shi yana zuwa. Ya fito abinsa zuwa sashin Safna tana kwance ta ji buga ƙofa, da sauri ta sauko daga gado don ta san in ya yi irin wannan zuwan tsarabar da ya shigo da ita ne zai bata. Hakan ya sa tana buɗe ƙofar ta sakar masa murmushi. Barka da dawowa farin cikin cikin gidana. Zayyad ya ce ki ce idan bana nan gidan duhu yake yi miki. Safina ta ce kamar kuwa ka sani, bana ganin hasken komai har sai kyakkyawar fuskarka ta bayyana a gabana. Nan take duhu zai yaye farin ciki ya mamaye gurbin zuciyata.
Zayyad ya ce, "Allah ya yi miki albarka, ina ƙaunar wannan lafuzan masu karya mini garkuwar zuciya ta, na ji tamkar ni kaɗai ne namiji mai sa'a a duk duniya. Mu je ki bani ruwa na yi wanka, duk jikina ciwo yake mini, yau na yi zirga-zirga ƙafafuna har zugi suke yi." Safina ta ce, "Wash, sannu masoyi da hidima. Allah ya ruɓanya lada da falalarsa a kan zirga-zirgar neman halalinka." Ta ambata tana mai kama hannunsa ta jawo shi ciki ta rufe ƙofar, kana suka ƙarasa cikin falon. Don dama ta ɗauki alƙawarin wa kanta muddin ya zo mata da buƙatar akan wani abu, ko da ba girkinta ba ne, to tabbas za ta ba shi kulawar da ta dace. Ba za ta bar shi yana garari ba kamar yadda a baya ta yi fushi ta ce ta daina. Fahimtar cewa duk abin da ya yi mata a wancan lokacin ya cancanci ta yi masa uzuri. Zayyad yana zama ta wuce bayi ta ɗauko wani ƙaramin baho ta fito ta je kicin ta juya ruwan zafin da ta adana a flask. Kana ta sirka shi yadda hannu zai zauna a ciki da zafinsa. Ta kawo gaban Zayyad ta ɗaga ƙafafunsa ta saka su cikin ruwan. Yana shiga ciki sai da Zayyad ya lumshe ido saboda daɗin ruwan da ya ratsa shi. Haka ta miƙe ta koma kicin ta ɗibo masa kunun madara da ya sha yogurt wanda ta dama saboda tashin dare da cikinta ke sa ta yi da cin abinci. Ta ƙara masa madara ta juya ta kawo masa. Ba musu ya amsa ya soma sha yana ɗumama cikinsa. Ga ƙafarsa da ruwan zafin ke shigarsa cike da samun sukuni kamar barci zai ɗauke shi. Haka ya haɗa gumi bayan ya kammala shan kunun, nan take ya ji shi ya dawo cikin hayyacinsa duk da barci-barci ya fara ji na saukar gajiya. Safina ta mayar da kwaf ɗin ta dawo tana cewa, "Ka cire ƙafar ka ɗaura a tsumma, na san yanzu ka daina jin wannan gajiyar da zugin. Sai ka je ka yi wanka ka samu ka ƙara cin abinci ka ci a sashin uwar gida, ni na kammala nawa taimakon gaggawar." Zayyad ya ce, "Ai nan zan kwana, don haka ke za ki yi mini wanka ko ciyar da ni." Safina ta ce, "Abban Sadiq, ba za mu yi haka da kai ba saboda ba na fatan kyakkyawar surarka ta tashi a shanye ranar gobe ƙiyama. Ko da rai ya ɓaci, to tabbas yana da kyau ka yi adalci, kuma namiji kan iya hukunta mace ba tare da ya ƙaurace wa ɗakinta ba. Kawai hanyoyin hukuncin da dama da malamai suka yi magana a kai. Duka na san ka san su. Idan har ita ta amshe ka a lokacin da muka samu saɓani da kai kuma a ranar girkina ne ka kwana a gunta, to ni ba zan aminta da haka ba. Domin ina so ka kasance tsayayyen namiji a gidansa kuma mai kamanta adalci. Fatana mu gudu tare mu tsira tare a lahira mu bayyana a cikin aljanna gaba ɗaya. Abin da ciwo don ba zan so ka yi mata haka ba, ni ma gaba ka ce za ka kuma yi mini haka. Don haka ba wai na ƙi amsarka ba ne, kawai dai ina son mijina ne ya zama cikakken adali." Zayyad ya nusa da jin kalamanta ya furta, "Allah ya yi miki albarka Safina, ki yafe mini duk wani ɓacin rai da na sa ki a ciki. Insha Allahu zan ci gaba da bautawa farin cikinki daga yanzu har ƙarshen rayuwata. Tabbas ke 'yar aljanna ce, ina alfahari da samunki." Safina ta bashi amsa da sirrin ruhi, "Ni ce na gama dace da samunka, burina ka ci gaba da sona mu ci gaba da ƙona furen soyayya muna sake yi masa ban ruwa yana yaɗo da yabanya." Ta ƙare maganar tana isa gefen fuskarsa ta sakar masa kiss a kunci. Tana shirin komawa mazauninta ya kai hannu zai kamo ta ta kuɓuce tana 'yar dariya. "Ban yarda da wannan wasan ba, don kuwa na tabbatar sai ka matso mini sha'awar da ba za ka kashe mini ita nan take ba." Zayyad yana dariyar jin kalamanta ya ce, "Ai ko bari na je na dawo sai na matso shi kuwa da ƙarfin tsiya na kuma ba shi agajin gaggawa." Ya ambata yana dariya ya nufi ƙofa ya fice cike da ƙaunar Mijinta. Da tsantsar farin ciki ta bi bayansa da kallo har ya fita tana murmushi. Wani hawaye ta ji ya cika mata ido da ta tuna wasu lokutan baƙin ciki da ya ƙunsa mata. Tarihi ne da yanzu da ba za ta taɓa iya mantawa ba. Da a ce zuciyarta mummuna ce irin Rashida, da sai ta yi amfani da wannan damar ta janye Zayyad daga gare ta. Amma ta san idan ta yi haka ba za ta ci riba ba a gaba, domin Allah ba ya yafe haƙƙi, kuma da ta yi zalunci saboda son zuciyarta, gwara ita a zalunce ta. Ta san dai duk abin da Rashida ta yi mata, ita da yaranta, ba za ta iya yafe mata ba, don abu ne da ya zame mata babban tabo da duk lokacin da ta tuna sai ta ji raɗaɗin zafinsa. Ba ta dai san ko nan gaba za ta ji ta iya yafe mata ba, tunda ma har yanzu ba ta ga alamun ta yi hankali ta saduda ba. Zayyad kuwa ko da ya koma sashen Rashida bai bi ta kanta ba, ya je ya dafa wa kansa ruwan zafi ya yi wanka, kana ya fito ya shirya, sai ya fita zuwa layin unguwarsu can sama ya siyo musu tsire ya dawo. Tea mai kauri ya haɗa wa kansa ya sha da tsire da yara. Da ya gama ne ya wuce sashen Safina da nata. Rashida ga baƙin kwaɗayi sai haɗiyar yawu take yi, amma da yake masifa na cin ta, ta danne tana wani basarwa a zatonta zai ci ya rage mata. Sai gashi sun cinye tas da yara sun bar takarda. Hakan ya ƙara ƙular da ita, ta tashi fu kamar guguwa ta wuce ɗaki. Bayan kwana 2 haka Rashida ta fita girki, ko magana baya haɗa ta da Zayyad. Shi ko bai damu ba don Safina tana ba shi duk wani farin cikin da zai samu natsuwa. Yadda ya basar da ita ba ƙaramin baƙanta mata rai ya ƙara yi ba, wanda a baya in hakan ya faru tana fushi ne da kansa zai bi ta su shirya, amma yanzu ya yi biris da ita. Babban baƙin cikinta yadda Safina take cikin walwala da nishaɗi, babu alamar damuwa a tare da ita. Ranar Sunday, Zayyad yana kwance bisa gado wajen 12n rana. Safina ta shigo tana zama a gefen gadon. "Yallaɓai, yau ba za ka leƙa shago ba ne?" Zayyad ya ba ta amsa da "Gaskiya zan huta, ba zan je ko ina ba tunda ina tare da ke. Gaba ɗaya yau ranar taki ce ƙaunata, sai yadda kika yi da ni." Safina ta ce, "Masha Allah da wannan kyauta, lallai zan tanadar maka kyakkyawar tukuici. To me zan dafa maka na rana?" Zayyad ya ba ta amsa da "Duk abin da ranki yake so shi nake so ki dafa." Safina ta saka dariya tana cewa, "Ni ka san a yanzu babu abin da na fi ƙauna sama da tuwo miyar kuka." Safina, a cikin abincinki ai babu abin da za ki girka a guje shi, don kin san hannunki sosai, ki yi mana tuwon, ai muna da sauran naman miya. Zayyad ya faɗa. Ta ba shi amsa da "Akwai, amma sakwara zan daka maka don na san yana cikin abin da ka fi so." Zayyad ya ce, "Kar fa ko matsawa kanka ga unborn baby na, kar a takura mata da daka." Safina ta ce, "Ba yawa ai, iya na rana zan daka mana." Zayyad ya ce, "To, in kin dafa doyar zan zo na daka da kaina, ban yarda ki yi ba." Safina ta yi masa irin jinjinar nan tana murmushi, shi ma shi ya yi mata yana cewa, "Batun business ɗinki, ina so ki saka sunan A and Z Small Chops. Zan yi miki rijistar business name da kuma NAFDAC. Akwai wanda nake son bawa aikin stickers da za ki rinƙa mannawa a robobin. Fata na zuwa nan da sati 2 ko 3 kin fara komai." Safina ta ce, "Godiya nake sirrin ruhi. To amma meye ma'anar A and Z ɗin? Da ni na so na saka sunan yarana Absak Small Chops." Zayyad ya ba ta amsa da A and Z yana nufin amaryar Zayyad. Safina kenan amaryar Zayyad. Don a cikin sticker ma za a rubuta shi a sama cikin bracket don masu saye su gane daga ina ya fito.
Ya ambata yana dariya, ita ma dariyar ta yi tana cewa, "Wannan suna kuwa ba son kai ba ne, Abban Sadiq?" Zayyad ya ce, "Ta ya zai zama son kai bayan da yawa akwai matan da suke amfani da sunan amarya ko uwar gida a business name ɗinsu? Ke har a biredi na taɓa ganin an saka masa sunan amarya, ikon Allah. To yadda ka so haka za mu yi, Allah ya sa albarka ya dafa mana." "Amin," Zayyad ya ambata, kana ta miƙe ta koma kicin, shi kuma ya gyara kwanciya yana duba wayarsa da yake chat da abokinsa Saminu. Ya mance rabonsa da ya yi magana da su Zubi, don tun sadda Safina ta ga chat ɗinsu ya ji mu'amalarsu ya sire masa, don babu amfanin yin abin da ba shi da amfani. Tunda ba aurensu zai yi ba, don haka ya sa shi yin blocking ɗinsu ya fita lamarinsu. Duk da sun yi ta sauya namba suna bin sa, amma da ya gane su ne yake sake blocking layin. Haka suka gaji suka rabu da shi, shi ya sa yanzu hankalinsa a kwance, baya fargaba don wani ya ga wayarsa ko ya yi masa bincike, saboda tuntuni ya watsar da rayuwar shashanci ya fuskanci gaskiya. Kuma shi ma tun da suka rabun ya fi samun natsuwa da kwanciyar hankali, in ma chat ɗin sakin layi ne zai yi to da Safina yake yi. Musamman yakan ce ta hau online su yi hira, nan za ta hau su shagaltar da junansu. To alhamdulillah komai suka yi lada ne, sannan ma sukan yi abin da ba zai wuce gona da iri ba wanda zai shafi tarbiyyar yaransu, da yawan sakin layin nasu magana ce cikin magana sai su kaɗai suke gane abinsu. Don da wani zai ji ko zai gani ba lallai ya fahimci ina suka dosa ba. Bayan kwanaki, kamar yadda Zayyad ya ɗauki niyyar ganin Safina ta bunƙasa da business ɗinta, haka ya jajirce wajen yi mata komai ba tare da ta fita ta wahala ba, hatta cefane shi ta yi wa list ya siyo mata duk abin da take buƙata. 50,000 ya bata ta kuma mayar masa akan siyayyar da zai yi mata, sannan 50,000 ya ware aka yi mata business name da kuma rijistar NAFDAC number. Batun stickers ma an yi mata guda 100 somin taɓi, yadda in business ɗin ya amsu to za su sake saka kuɗi a cikinsa. Ita ma Rashida ya bata 50,000 akan ta samu business ɗin da za ta fara yi. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, don dama tana cikin yunwar rashin kuɗi. Wannan dalilin kuɗin da ya bata ya sa ta sauko suka shirya, duk da a yanzu baya sakin mata fuska kadaran kadaham, don ya ce yawan dariyarsa ne ya jawo masa raini a gunta. Rashida kuwa yana tura mata kuɗin ta tura wa Mama 40,000 a kan maganar maganin da ta ce za a amso mata a Zaria, don har gobe sun ƙi haƙura. Mama ta ce 100,000 ake nema, amma ko 50 ta samu ta kawo, ita za ta yi cuku-cuku ta cikasa sauran. Ganin kuɗin da Zayyad ya bata ya sa ta ce bari ta tura mata 40 don ta san a jikinsa za ta kuma samun na business ɗin. 10,000 kuma Kubura ta turawa akan za ta saka a haɗo mata maganin mallaka mai zafi. Haka ta tura kuɗi ta miƙe ƙafa tana jin wani farin ciki, don kuwa ta ɗauki alƙawarin ko Safina ba ta bar gidan ba to ba za ta taɓa zuba ido ta ganta tana farin ciki ba, kuma lallai dole ita ce za ta zama a samanta. Safina kuwa ciki ya shiga wata na shida, ya fito sosai, har lokacin takan je gidan Malam ta amso maganinsu, wanda a satin da ya gabata ya ce ya sallame su gaba ɗaya saboda ba sauran wata damuwa, sannan ta ci gaba da yawan sadaka sai kuma addu'a da kar ta yadda ta yanke mata ita da yaranta. Shi yasa ba ta wasa da zama ba alwala, sannan ɗakin ta ba ta fiye kallon films ba sai tashar karatun Ƙur'ani da ya zame mata jiki da take saurare, ko kuma takan saka wa yaran katun na Larabci in idonsu biyu. Batun sallar dare da kuma yawan lazumi su ma ba ta wasa da su, haka shi ma Zayyad, don abin ya fara zame masa jiki, har wani lokacin ma shi ke tashin ta yin sallar dare, ko kuma in ya ga tana kallon fim ya soma faɗan Ta rage kallo tana yawan.